Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Muna ba ku haƙuri na ɗan tsaikon da aka samu, wannan kuma ya biyo bayan tangarɗa ne na na'ura, tare da fatan za a gafarce mu. A yanzu kuwa za mu shiga zagaye na kusa da na wato a ƙarshe, wato tattauna da bako, wadda tuni bakon namu ya shigo. Kamar yadda na bayyana muku cewa akwai cunkoson ababen hawa wanda shi ya sa ma bakon bai iso da wuri akan lokaci ba. Ba kowa ba ne illa wato Honorable Baffa. Honorable Baffa, muna maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkan ki dai.
To alhamdulillah, bari mu fara da babban labarin da yake yawo a manyan jaridun ƙasar nan dangane da wannan batun zanga-zangar neman sakin wato Nnamdi Kanu, shugaban haramtacciyar ƙungiyar nan ta rajin kafa ƙungiyar Biafra, wadda ta kai ga kusan ya haddasa cunkoson ababen hawa tare da asarar dukiyoyi, kamar yadda 'yan kasuwa mazauna birnin tarayya Abuja suka bayyana. Me za ka iya cewa kan haka?
To, assalamu alaikum warahmatullah. Ina sake neman afuwa ne game da latti da na yi, kamar yadda kai bayani. Hanyoyin ne ba su da daɗi saboda yanayin garin. So alhamdulillahi, wato wani abu ne yake faruwa a duk duniya. Kamar yadda ka ji su Sowore suna ikirarin "revolution now, revolution now", ba kudirin maganar a saki Nnamdi Kanu ba ne kadai. Magana ta gaskiya kenan.
Akwai wani abu a ɓoye.
Akwai abubuwa, akwai abu kullalle cikin naɗi. Duba da abin da ya faru kamar sati 1 zuwa 2 da ya gabata, daga abin da ya faru a DF, kamar ana dab da shirye-shiryen bikin ranar cikowar Najeriya shekara 65, wani abu ya faru na zarge-zarge wanda har yanzu gwamnati ta ƙi ta aminta da ko ta gaskata abin, duk da dai ana ganin abubuwa da yawa da suka ƙoƙarin su tabbatar da al'amari na magana ta yunkurin juyin mulki da aka yi ƙoƙarin a yi wa ƙasa. So ina so in ɗau hankalin jama'a akan cewa shi wannan abu da yake faruwa na zanga-zanga, ba motive din ba wai kawai magana a saki Nnamdi Kanu ba ne. Al'ummar ƙasa ne sun gaji, sun gaji da yanayin yadda ake tafi da akalar gwamnati. Kuma wannan revolution din, ko ba daɗe ko ba jima, dama mun sani abu ne wanda dole sai ya taso. Kamar yadda yake ya faru a sassa na duniya a baya zuwa yanzu. Wanda kusan kasashenmu na Afirka nan, idan ka ɗauka daga lokacin da wannan Tarik Bouazizi ya fara ya yi yunkurin aka kifar da gwamnatin Zainul Abidin a Tunisia, that is daga shekara ta 2010 zuwa ta shekara ta 2011. Kaga yaro ne dan shekara 23. Talla yake, yana pushing baro, yana tallan abinsa, saboda kunci na rayuwa da abubuwa da suka hauhawa a ƙasa, talaka bahi da sukuni, da kuma yanayin yadda jami'an tsaro suke kuntatawa al'umma. Wannan abin ya kawo ya sadaukar da rayuwarsa, wanda ya kawo sauyi, aka samu juyin juya hali a ƙasa. Ya faru a Sudan, wadda ake ce mata the Nubian Queen, Alaa Salah, a shekara ta 2018 zuwa ta 2019, wanda yarinya ce 'yar jami'a, ita ta yi yunkuri sai da ta kifar da gwamnati. Bashar al-Assad ya sauka, aka samu sauyin gwamnati. An yi yunkurin a kwatanta shi a Kenya, so resistance na 'yan sanda ya kawo ba a yi nasara ba. Amma ina mai tabbatar maka, duk duniya, duk inda aka ce zalunci ya yi yawa na shugabanni, matuƙar aka kai talakan ƙasa ƙololuwa, to ina mai tabbatar maka sai an wayi gari gwamnatin da take kai sai an kifar da ita. In ma soja ba su juya ta ba, za a kifa ta. Ai ɗalibai ne suka fara zanga-zanga a shekarar da ta gabata a Bangladesh. Sai da suka kai ga sai da suka kifar da ita prime minister tasu ta ƙasar, suka kifar da gwamnatin, wanda ya kai ga dole sojojin suka karɓi gwamnati. To ina mai tabbatar maka, kai ɗan jarida ne, ku yi bincike da kyau a hankalce, ba issue ba ne na maganar kawai sakin Nnamdi Kanu. Kalmar da Sowore yake faɗa, "Revolution now, revolution now, revolution now", a tuhumi Sowore. Akwai motive behind wannan agitation da yake. Ni ina mai tabbatar maka ba magana ce ta kawai a sake Nnamdi Kanu. Ka duba ɗan adam ɗin da suka fito a birnin tarayya Abuja na ajiya, ka duba ɗan adam ɗin da suka fito, harbin su ake, ana sa musu hayaki, ana harbe-harbe, amma wannan bai hana mutane sun ci gaba da zanga-zanga. A'a, an kosa da gwamnati ne. Ai ya faru a watan Agusta da ya gabata, Akan magana ne kuncin rayuwa da ake ciki.
Zanga-zanga tsadar rayuwa.
Matsala da muka samu, abin da ya sa al'amarin bai tafi yadda ya kamata ba, daga Kano al'amarin ya lalace. Yayin da yara an tashi ƙarfe 7 na safe akan titin gidan zu suka fara fasa shagunan mutane suna ɗiban kayayyaki. So wannan abin ne ya sa dole hukuma ta ɗauki matakin gaggawar yadda za a dakatar da wannan al'amari.
Kare dukiyan al'umma.
Wannan dalilin ne ya sa har aka kai ga harbe-harben 'ya'yan mutane. Amma da a ce yadda aka ɗauko abin salin alin za a yi, da yanzu ina mai tabbatar maka an samu sauyin da ba a tsammani a ƙasar nan. Kar ka manta, a wannan lokacin fa shugaban ƙasa sai da wannan Peter Obi, tsohon ɗan takarar Labour Party ne, zaɓen da ya gabata shekara ta 2023, sai da ya tirsasa shi tukunna shugaban ƙasa ya fito ya yi wa al'umma bayani, bayanin da kuma babu sassauci a cikin lafazansa, babu sassautawa, babu tunanin ya za a yi al'umma su samu sauƙi a ƙasar nan.
Kalaman.
Kawai bayani ya yi na akan abubuwa da suka faru na ta'addanci da yara suka fito suna yi. An zo an gina Ministry na Communication, menene, hukumar sadarwa ta ƙasa, ta gina wata cibiya a Kano wadda kaf arewa babu irinta, saboda a dinga ƙoƙarin 'ya'yan arewa a samu su dinga samun ilimi na zamani, na technology, kimiyya da fasaha ko. So yara fa suka fasa wannan wuri akan kusa da gidan gwamnati ne ma, ba nisa. Yara suka fasa, suka dinga ɗaukan kayayyaki na kwamfuta da hadda abun zama, suka dinga ɗauka suna tafiya da shi.
Kwamfutoci da waya. Lalle kujeru.
Street light fa yaro zai cire, ya cire ta, ya ɗauka ya kai gidansu ya sa a ɗaki ya aji. So wato Allah ya jarabce mu, ƙasa ce wadda da gangan da gangan aka ƙi a bamu ilimi, da gangan, musamman mutanen arewa. Kuma Allah ya jarabce mu, Allah ya jarabce mu, shugabanni da suka taso a arewa bayan su Sardauna, bayan su Abacha, kai dai na demokradiyyar nan daga shekara ta 1999 zuwa yanzu, duk shugabannin da muke da su na demokradiyya mutanen banza ne suka fito daga arewa. Wannan shine jarabawa da Allah ya mana, yasa babu ruwansu da batun magana 'ya'yan talaka su yi karatu. Wannan maganar Awolowo ya faɗe ta tun daga 1960 zuwa 70 zuwa 80s. Idan kuka yi kuskure ba ku ba ɗan talaka ilimi ba, to za a wayi gari zai hana ku ku yi bacci. Me ya kawo issue na magana bandit? Me ya kawo issue na kidnappers? Me ya kawo issue na Boko Haram? Me jahilci ne, zunzurutun jahilci ne. Babu mutumin da zai je makaranta ya zauna a aji ya samu tarbiyya, ya samu ilimi, ya kasa discerning a tunaninsa cewa kashe dan adam cewa akwai kuskure a ciki. Ko da baka da imani da yaƙinin cewa zaka tashi ranar gobe kiyama Allah zai tuhume ka akan abin da kai. Ai babu abin da ya fi rayuwa.
Ƙwarai da gaske.
Daga ita kuma babu, saboda in mutum ya yi tunani zai watakila ya taso ya ga kakanninsa, ba mamaki babu su, watakila a cikin iyayensa wasu sun rasu, watakila kannansa, yayinsa kuma sun tafi, sun tafi, ya daina ganin su ba har abada. So in dai ana cikin halin lafiya, babu yanda za a yi dan adam ya zauna haka kawai dan adam ya ce zai kashe dan adam, ko dan adam ya ce zai kama dan adam ya je ya killace shi. So wannan ya ta'allaka ne da shimfiɗa da shugabanni suka yi mana. Sun yi mana ne da gangan. Bari in gaya maka, daga gwamnoni da suke ƙasar nan zuwa shugabannin ƙasashe da ministocin nan, babu wanda ba kyauta ya yi karatu ba, babu wanda ba pocket money a weekend. Duk ranar Alhamis sai an bashi kuɗi ya saka aljihunsa. Ba na manta jiya ina karanta wani abu ya faru a Bauchi a middle school. Wai shugaban makaranta ne, baya na manta sunansa, shugaban makaranta ne aka yana hana ɗalibai kuɗinsu na hutu na sati-sati da ake bayarwa. Sannan ana musu ƙwauro wajen abinci da wasu abubuwan sinadarai na abincin. Wannan ana magana tun 1940 wani abu. Wannan ta kawo ɗalibai suka yi zanga-zanga. Malam Aminu Kano yana koyarwa a makarantar, sai aka ce ai tun da shi ɗan tawaye ne, saboda haka shi ya ziga su, shi ya tunzura su suka yi ƙoƙarin su yi zanga-zanga. Ɗalibai sun fita sun tafi, suna tafiya a kafa, Sarkin Bauchi aka ɗauke shi a mota ya tafi ya taro su, ya shawo kansu, aka dawo da su. Wanda ta kai har aka dakatar da wannan shugaban makaranta a wannan lokaci. Aka bawa Sir Abubakar Tafawa Balewa ya riƙon makaranta kafin zuwa wani lokaci a gama binciken abin da ya faru. So kaga wannan, ina so ka fahimta cewa dukkanin mutumin da ya shekara 60 zuwa yanzu a Najeriya ya yi karatu kyauta ne. Karatun boko ko karatun addini, duk ba wani irin ilimi a Najeriya Ya fara lalacewa ne daga 1984 da shugaba Buhari suka yi juyin mulki, suka kifar da gwamnatin Shehu Shagari. Daga wannan lokacin ilimi ya fara lalacewa a Najeriya, saboda ya samo asalin korar malaman makaranta da shugaba Buhari wanda ba a taɓa yinsa ba a tarihi. Malamai da suke a primary school aka dinga koransu kamar babu gobe. To daga wannan lokacin aka fara samun existence na private school a Najeriya. Daga lokacin aka fara hassasa. Da sai dai ka ji makarantar missionary, in ba makarantar gwamnati ba. Dama missionary aka fara. Daga baya gwamnati ta shiga, aka fara gina makarantun suka zama a ƙarƙashin gwamnati. Lokacin ana native authority, sarakuna suke kula da su. So abubuwa dai daga 84 zuwa yanzu, daga wannan lokaci al'amura suka fara lalacewa, kuma da gangan shugabanni suna kallo aka bar mu aka ci gaba da tafiya haka. Yanzu in kana so ɗanka yi karatu, sai dai ka kai shi makarantar kuɗi. So wannan bakin jahilcin da muka samo shi shekara 40 zuwa yanzu, wallahi azim shine yake bibiyar mu, kuma haka zai ci gaba da bibiyar mu. Kuma ina mai tabbatar maka, a ƙasan nan kar ka taɓa tunanin wai za a zauna lafiya a irin tsarin da ake tafiya. Shugabanni azzalumai sun ƙi su ba da ilimi, sun ƙi su kula da rayuwar. A'a, babu magana wai a saki Nnamdi Kanu. Magana ce suke kawai suna ta ƙoƙarin ya za a yi a kifar da gwamnati. Sojoji kawai ake nema su zo su karɓi gwamnati. In ma ba za su iya ba, wannan da suke zanga-zangar ana harbin su, ana watsa musu barkono, suna ƙi. Duk lokacin da suka samu suka yi irin na Bangladesh, suka kutsa cikin fadar shugaban ƙasa, to ina mai tabbatar maka sojan ko suna so ko ba sa so, dole sai sun zo sun karɓi gwamnati. Dan bayan da za a yi a ce babu an kori shugabanni a cikin gidan gwamnati, kuma a ce farar hula ko 'yan zanga-zanga ne za su karɓi gwamnati. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Wannan shine gaskiya abin da yake faruwa.
To baya ga wannan, mu kalli gargaɗin ita ƙungiyar kwadago ga gwamnatin tarayya na cewa ta bata wato makonni 4 da cewa ta zo ta yi sasanci da ita wato ƙungiyar malaman jami'o'i, wadda a kwanakin baya ita ƙungiyar malaman jami'o'in ta tsunduma yajin aiki na wato makonni 2. Me za ka iya cewa kai?
Wato Bala Abdulfatah, ita gwamnati a ƙasar nan, na mai tabbatar maka, ba ta da niyya ko ƙudiri a kan ya za ta gyara ilimi. Wannan alkawarrukan fa da malaman jami'a suke bibiya, suke nema a zo a cika shi, ana maganar shekara 16 ne da aka yi alkawarin tun zamanin shugaba Umar Musa Yar'adua, Allah ya gafarta masa. A lokacin yana gaba jinya aka yi wannan yarjejeniyar na wannan alkawarrukan da za a cika. Wannan ne fa shi suke bi har yanzu, shekara 16. An samu sauyin shugabanni guda uku bayan har shi ma guda huɗu, daga kan shi zuwa shugaba Jonathan, zuwa shugaba Buhari, zuwa shi shugaba Bola Ahmed Tinubu. So babu su da niyya. Niyya ce babu, gwamnati ba ta da niyya, saboda ai an jima har yanzu akwai kudirin ya za a yi jami'o'in ma a yi privatizing ɗinsu, a sayar da su, su koma hannun 'yan kasuwa. Saboda me? Gwamnati ba za ta iya riƙe ilimi. Kar ka manta fa, muna da wata formula ta UNESCO wanda duk duniya an ce kada kowace ƙasa cikin kasafin kuɗinta ta gaza kaso 25 zuwa 26 na budgetary allocation da ake na kasafin kuɗi, kada ta gaza shi kaso 25 zuwa 26 a fannin ilimi. To amma a Najeriya ana kaiwa fannin ilimi fa kaso 13, kaso 18, kaso 17. Yana wahala daga kan shugaba Buhari zuwa yanzu, ba na jin an taɓa bawa ɓangaren ilimi kaso wanda ya kai kaso 20.
Ne mutum ba
Wanda ba abin da shugaba Buhari bai faɗa ba: za a daina yajin aiki, za a gyara jami'o'i, za a yi kaza, za a yi kaza. Amma a lokacinsa ne fa muka fa an fara bawa hukumar ilimi kaso 15, kaso 11. To sai ka rasa ina tunanin gwamnati yake akan. Sannan haka wannan yana ta faɗa, har yanzu bidiyonsa yana yawo, idan ya zama shugaban ƙasa babu sauran zanga-zanga, babu sauran yajin aiki ga malaman jami'a. Yana ta faɗa, ana ta sa bidiyon tun daga wannan malaman jami'a din suka fara maganan ya za a yi su tafi yajin aiki, aka ɗauko wannan tsohon bidiyo na kamfe ɗin shugaba Tinubu ake ta yawo da shi a gida, a kafafen sada zumunta ana tallata shi, ya ce babu, ba za a sake yin yajin aiki a Najeriya.
To amma me kake ganin zai faru matuƙar ita ƙungiyar kwadago ta kafa kai da fata cewar lalle, saboda an san yajin ƙungiyar kwadago, matuƙar ta ce tunda har ta goyi bayan ita malaman jami'o'i, abun fa bai zai yi wa gwamnati daɗi ba?
Amma gashi abu ya Eh to, ni ma ina goyon bayan su a shutting down komai na ƙasa, ko ina a rufe shi.
Me yasa?
Ko.
Ko ina a rufe shi. Alaji, idan baka da ilimi fa, wallahi a duhu zaka tafi. Idan baka da ilimi, komin ka a lalace yake. Kuma wannan fa, Sanata Ali Ndume ya daɗe yana faɗa, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya daɗe yana faɗa, a rufe ƙofofin dukkanin wanda suke da madafun iko, a haramta musu kai 'ya'yansu makarantun kuɗi ko fita da su ƙasashen waje. Matuƙar ba ɗan talaka ne za a ɗauka a kan turba ta scholarship za a kai shi ya je ya yi karatu ba, so a soke shi, ko kuma shi wanda yake da madafun iko ya haƙura. In har ɗansa zai tafi makarantar kuɗi yana riƙe da mukamin gwamnati, to a dakatar da shi. Bari in faɗa maka, shekara ta 2019 na nemi sakataren ilimi daga inda na fito. Abinda na yi ƙoƙari a speech ina da na rubuta yana nan a cikin na'ura ta kwamfuta. Daga ran da na je zan yi taking over, abin da zan fara gabatarwa shine dukkanin malamin makaranta da ya san akwai ɗansa a makarantar kuɗi, ko wani wanda yake ofisa ne wanda yake aiki a education, ya san akwai ɗansa a makarantar kuɗi, ɗayan biyu ne: in ma ya cire ɗansa ya da ita makarantar gwamnati, in ma ko ya haƙura ya bar aikin da yake. Mu nemi wanda za su yi mana aiki mu saka su a gurabe. Don me? Don mu inganta ilimi.
Kwarai da gaske.
Malami ne, gwamnati ta ɗauke shi aiki, yana da training, yana da komai, amma yana can yana part time a makarantar kuɗi, kuma yana aiki ma gwamnati. Sai lokacin da ya ga dama zai je aikin gwamnatin. Saboda me? Babu supervision, babu kulawa. An ƙi a bari a inganta ilimin da ya fito daga hannun gwamnati. Kuma har yanzu idan kana neman infrastructure din, ma'ana mahallin zama a yi karatu da abubuwan kayan karatu, abin da yake gwamnati take cirewa take kashewa, har yanzu makarantun kuɗin ba sa yi. Albashin da gwamnati take biyan malaman gwamnatin, su makarantun kuɗin ba sa biya. Amma har yanzu malamin makaranta yana firamare yana koyarwa, education secretary da ma'aikatansa da headmaster sun ɗebi 'ya'yansu sun kai makarantar kuɗi. Alhaji, ka ce min ilimi zai gyaru?
Lalle dai ga wane mutum.
Kuma duk wannan fitinar a arewa take. Duk wannan bakin duhun kai ko jahilcin da yake tafiya, wallahi a arewa ke. Kuma inda za a ci gaba da tafiya a haka din, ba za a taba samun ilimi ba ƙasar, ko ba za a taba zama lafiya ba, matukar mutane ba su, yara ba su samu ilimi, ba su samu tarbiyya ba.
Na'am, to ina ganin Amina, ban sani ba cikin labaran ki ko zaki, na'am, to.
To Honorable, me za ka iya cewa game da hatsaniyar da ke faruwa a jam'iyyar ta ADC, inda muka ga sun dakatar da shugaban, wato kudu maso kudu?
To, ita jam'iyyar ADC dai ba ta da wata hatsaniya. Wannan wani abu ne shi Usani, Dr. Usani Uguru, ya je ya kullo. Kasan kuma dole dama ko me kake yi, yau da gobe ana kallon ka. Watakila yana ƙoƙari ya haɗa kai da ɓangaren gwamnati ne, tunda ita gwamnatin tamu Allah ya jarabce mu, suna ta kutsa kutsa ko ina sai sun shiga, saboda ba su yarda da kansu ba. Su sun kiɗawa jam'iyyu fituntunu saboda ba su yarda da kansu ba, ba su yi imanin kuma za su iya cin zaɓe ba. Wannan dalilin ne yasa sun shiga jam'iyyar PDP sun ruguza ta, sun shiga jam'iyyar NNPP sun raba ta biyu. Yanzu kuma suke ganin ADC da Allah ya kawo za ta hamɓarar da su, suke ƙoƙarin ya za a yi ita ma su ga sun kutsa cikinta. Ai da SDP aka tafi, ita ma sai zarge-zarge fara tafiya tun daga lokacin da aka ce kakakin majalisa da shugaban majalisar dattawa sun fara kai ziyara ofishin jam'iyya. Daga wannan lokacin zarge-zarge suka fara. Saboda haka sai aka ce to bari a je a ɗauko jam'iyya ko a yi sabuwar rijistar jam'iyya. Dalilin da ya sa kwacankwam aka ɗunguma aka tafi ita jam'iyyar ADC kenan.
Na'am, shin kana ganin cewar hakan bai zai tasiri wajen kawo cikas ma ita jam'iyyar ADC ba, idan har ka ce akwai zarge-zargen da ita gwamnati mai ci take yi na ganin cewar ta shiga kowace jam'iyya ta rugusa musu tsarin?
Da na fara bayani, lokaci ne ya zo ai, kamar yadda ka ji Zainab Buba Galadima tana faɗa a Channels TV, suna hira da Shehun, ta ce there will be a political storm that is coming, wanda kuma sai ta tafi da kowa. Ina mai tabbatar maka, duk wani ɗan siyasa da yake ƙasar nan akwai storm yana zuwa, sai wanda Allah ya tseratar ne kawai zai tsira. Ina mai tabbatar maka, don wannan abin da kaga an fara, to ina mai tabbatar maka sai an samu sauyin da baka tsammani a ƙasar nan.
Amma wannan baka ganin cewar a Canza sheka da ake daga jam'iyyun adawa, musamman ma gwamnoni, wanda da jam'iyyar PDP tana da 13, zuwa yanzu bakwai ya rage mata, ba ka ganin haka yana ƙara
Ai ba su kai bakwan ba ma, ana tsammanin ba su wuce ƙwaya uku zuwa huɗu ba ne ma yanzu.
Ba ka ganin cewa haka yana ƙara musu ƙarfi?
Wannan har yanzu ba su kai ƙarfin da shugaba Jonathan ya yi ba fa. Saboda shi a lokacin yana da gwamna guda 27 ne. Su kuma yanzu maganar gwamna 25 ake har yanzu. Ba su kai inda suke so su kai ba, sun ce 30 ko? To Allah zai kifar da su. Da su da 30 din Allah zai kifar da su, matuƙar ba su sauya akan inda suke ba. Matukar ba su sauya akan inda suke ba. Alhaji, ai magana aka yi, shugaba da ya zo 29 ga watan Mayu shekara ta 2023, ya ce ba zai ci gaba da biyan tallafin mai ba. Mun sani shugaba Buhari ya riga ya zare shi tun daga bajet da aka yi na shekara ta 2023. Amma makarrabansa suka kawo shawara, in ana so jam'iyya ta ci zaɓe, so magana subsidy nan kar ta tashi yanzu. Saboda haka suka ɗauko kuɗi suka kawo, aka ajiye kuɗin wata 6, daga Januwari 1 ga wata zuwa watan 6, 30 ga watan 6. Amma da yake Allah ya jarabce mu, shu hukumomin NNPCL din ma azzalumai ne, sun cinye mana ma kuɗin wata ɗaya. Ai 29 ga Mayu aka yi maganar, amma ana shiga watan shidan, ran ɗaya ran biyu babu komai, su da kansu suka fara canja.
To ina wancan kuɗin da aka ware na
A kuɗin mu na wata ɗaya ma sai dai almu ce Allah ya isa. Allah ya saka wa 'yan Najeriya. Shi shugaba da ya ce ba zai ci gaba da biya ba, da aka zo ƙasa ta hargitse, an shiga yunwa, an shiga fatara da talauci, saboda manya taɓa kowa, manya taɓa duk wani abu da ka sani, ba abin da mai bai taɓa shi. Man nan ya yi causing inflation, abin da kake siya naira 1,000, 3,000 ko 5,000 yanzu kake siyan shi. Muna sayan mota sabuwa miliyan 3, yanzu sai ka siya ta miliyan 8 a wancan lokaci. So wannan abubuwan sun yi affecting komai. Zaka hau daga Kubwa, zaka hau zuwa Bega naira 150, 200, yanzu naira 800 ko naira 1,200 ma ake ɗauka a lokuta da yawa. So kaga rayuwa ta shiga cikin wani yanayi wanda kayan miya da ake ɗauko shi daga gona ko daga arewa a kawo shi yayyo nan ko yayi kudanci, abin da ake sayar da shi na kwando 2,000 da sai yana sayar da shi yanzu 10,000 ko 20 da wani abu. So rayuwa ta riga ta sauya, abubuwa sun taɓarɓare, sun lalace, kuma gwamnati ta kasa samun hanyoyi da za ta yi cushioning ɗin wannan bala'in da ta sa mutane a ciki. Su saboda haka kowa yanzu da ka gani, duk wanda ka gani, ba magana talaka, ba magana ma'aikacin gwamnati, ba magana attajiri, babu wanda wannan bala'in bai shafa ba a ƙasa.
Kowa a fusace yake.
Kowa a fusace yake a ƙasar nan. Shawara aka dinga ba gwamnati, ta yi haƙuri ta sassauta, ta yi haƙuri ta sassauta. Yanzu an tattara kuɗin an raba gwamnoni. Gwamnonin kuma da yake ba mutanen kirki ba ne, su kaɗai sun nannaɗe kuɗin. Kuɗaɗen local government ma da ake basu sun tattara sun ninke shi.
Sun haɗa.
Gwamnoni su suka kakaba al'umma talauci a Najeriya, ba gwamnatin tarayya ba. Saboda kuɗin an tattara an basu, an ce a biya minimum wage naira 70,000, har yanzu sun kasa biya. Ana magana Zamfara, Borno da Yobe, har yanzu ana biyan kuɗin da bai kai na shugaba Buhari ba ma. Har yanzu wasu akan matakin na shugaba Jonathan suke, wasu har yanzu akan matakin albashi na Obasanjo ma suke.
Subhana.
To kaga wannan fitinar duk a gindin gwamnoni take. Su suka kakaba ƙasa a cikin talauci da yunwa da fatara, amma har yanzu talakan ƙasar ya kasa ganewa cewa gwamna shine illarsa. Wannan shine matsalar da muke ciki a
To amma honorable, idan misali wannan gwamnati ta yi ƙoƙari ta yi gyare-gyare, ta inganta abubuwa, duk da ma dai an ga farashin kayayyakin abinci yana sauka, duk da ma dai kamar yadda ka faɗa a baya, cire wato tallafin fetur ya haddasa hawan farashin tashin kayayyaki, shin kana ganin cewar gwamnatin Najeriya, 'yan Najeriya su ƙara yadda su ƙara zaɓen takarar?
Mala Abdul Fatah, wannan abu da ake yi na mai sunansa kayan abinci suna sauka, billahi allazi la ilaha illa huwa, bala'i ne.
Tofa.
In ma dan Najeriya bai sani ba, ya sani, bala'i ne.
Ta yaya?
Alhamdulillah, ai kayan suka kawo suka karya shi. Ai haraji aka ninka wa kamfanonin waya. Da idan ka siya data ta naira 1,500 za ta yi maka wata ɗaya, wataƙila ko in kana da ƙarfin abubuwan da kake za ta yi maka sati 2. To yanzu idan ka siya data ta naira 10,000 ba za ta yi maka wata ɗaya ba, sai ka yi sa'a ta yi maka sati. Haka za da kana buga wayan nan, kamar ni subscription nake na wata, abinda nake subscription na wata a da, da watan ma zai ƙare, airtime ɗina bai ƙare ba. A.
A yanzu a sati, duk sati sai na yi wannan subscription da nake a wata. So wannan kuɗin ne da suka karɓa a hannun kamfanoni da suke abin harajin, shi ne fa suka je suka siyo kayan abinci, suke ƙoƙarin su karye ko suka karye 'yan kasuwa da suke harkar sana'ar abincin. Duk da ma su ma 'yan kasuwan suna da nasu laifin da suke tattare kayan abincin su ɓoye su jira ya yi tsada. So wannan bala'in, gwamnati ba za ta ɗore tana kawo maka kayan abinci. Duk inda aka ce gwamnati za ta tafi ta je ta siyo abinci ba a ƙasar za a noma ba, Alhaji, an shiga fitina.
Ba kaɗan ba.
Saboda akwai lokacin da, bari in gaya maka, target ne na shekara 2 suka ɗauka. Daga shekara 2n ta yi, idan gwamnati bata ɗauko kayan abinci ba, ba a yi noma ba, manoma da yawa sun daina, saboda taki ya kai naira 60,000, 60 da wani abu, 65 da 8 haka ake sayar da taki.
Dole za a da wajen 'yan kasuwa.
Wanda ya noma hekta 10 bara, wani ya noma ɗaya watakila dan ya ci, wani ya haƙura ma ya ce ya daina noma. So kaga yanzu daga an shekara 2 gwamnati ta ƙi ta kawo kayan abincin, kuma nan ba a yi noma, an shiga bala'in yunwa. Ai magana na ministan FCT da ya ce ko dan yunwa cikin ku karɓi naira 2,000 za ku zaɓe su a lokacin zaɓe.
Da ƙwarai da
To wannan kawai ni abin da nawa hankalin da ilimi na abin da ya karanto mun kenan. An shirya wannan al'amarin ne, ba 2026 za a daina kawo wannan kayan abinci. Season zai shigo ko ba a yi noma ba, an shigo kakar zaɓe. Wannan yunwa ce da suka karanto, 2,000n da mutumin arewa zai nema a bai dan ya sayi biredi ya kai iyalinsa ya zo ya zaɓen jam'iyyar APC ma zai zo ya yi. Amma ina mai tabbatar maka Allah ba zai ba su wannan ikon ba.
To muna
Allah ba zai ba su wannan ikon ba. Lokaci zai zo abubuwan za su sauya.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Za mu ja linzamin shirin saboda hali na lokaci. Masu kiraye kiraye muna ta baku haƙuri, ba mu samu buɗe muku layi ba kasancewar mun fara wato a lokacin namu akan ƙwararren lokaci da dai haka, tare da fatan za ku gafarce mu. Kuma idan Allah ya kai mu gobe shirin zai ci gaba idan Allah ya kai mu. Amina, gare ki.
To masu kallon mu, shirin sharhin jaridu kenan da ke zuwa muka tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kun ji sharhin da babban bakon namu ya mana akan labarukan da muka karanto, kuma a daidai wannan lokaci za mu karkare shirin tare da ni Amina Adamu.
Wani haka yake, masu kallon mu, a nan muka ja linzamin shirin, sai kuma gobe da Allah kai da misalin ƙarfe 9 muna ɗauke da wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fatah sannan na jagoranci shirin, sai kuma bakon namu Honorable Baffa mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Mai lura da shirin shiga sashen Hausa Mal Umar Mamir Gombe, nake wani fatan mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.